Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗin shirye-shirye kamar yadda kuke gani.
Yanzu ne na tabbatar da cewa da kai da mahaifiyar taka zero ne after decimal point. Jahilan banza ne.
Kai dakata, Audu.
Ki dalla rufe mutane baki. Mutuniyar banza, mutuniyar.
Wallahi ba ka isa ka shiga ɗakin nan ba.
Wai ke tunanin ki ke wata ta gari ce?
Waye ku? Me na miki?
Abari tun da kika shigo nan ofis ɗin, wallahi ba da zaki je.
Fargaba? Fargaban me? Ai tauraruwa da ke sirrin samaniya ta yarda da matsayinta, ba ta fargaba.
Dahir Kitchen, gidanki a hannunki.
To, ajin ka nawa a makaranta? Wani abu kake so ka zama?
Ban fahimci duk abin da kike faɗa min ba mu.
Ban fahimci duk abin da kike faɗa min ba, Mohini.
Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyali.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Kayan lefe.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka hada da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayin ki na amarya wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadidaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan namba ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Tiri kusa kowane marhaban muke yi. Nagode.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'Ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi.
Allah mun gode maka, Ma'u ta yi albarka.
Ai kuwa haka ne, gashi ma alhajin yana son ta. Kuma gashi an ɗauro muku ma kuɗi akan kayan. Sannan kuma nan da sati ɗaya ake so in Allah da ai bikin.
To, duk abin da kuka yanke ya yi daidai, Allah ya kai mu.
Kamar yaya zaki ce yayi daidai yaya? Idan shi ya shirya, ai shi malam bai shirya ba. Ko ba haka ba ne, Asabe?
Haka ne. Gara ma kar ki sa bakinki a cikin maganar tun da kika ga haka, to sun tsara abin da suka tsara.
Ai kuwa dai.
To, mu dai in sun shirya hajiya, tashi mu tafi.
To shikenan, mu za mu tafi.
To.
Allah ya tabbatar da alheri.
To, ku gaida gida.
Ku gaida gida.
To, shikenan.
To shikenan, ku gaida gida.
To mun gode fa. Amin ya Allah. Allah sanya alheri. To bayin Allah.
Wallahi kun bani mamaki da kuke nuna baƙin ciki da ƙyashi.
Yaya, don Allah in dai batun waɗanga matan nan, to ke hita batunsu. In dai waɗanga matan ne yaya, wallahi baƙin ciki shine shi ka ajalinsu. In ba baƙin ciki ba, yanzu a kawo wa ɗiyar ga irin abun arziki irin wanga, wai cikin matan ga a rasa guda wadda an hadda hanci da za ta yi guda a san gidan ga an yi abin arziki. To shi kenan, shi kare kansu yanzu abu.
Amma malam, ai ka bari makota su tafi ko?
Dan uwana, ka manta da su, duba abin arziki.
Ai mun gani, Allah sanya alkhairi.
Hakan ga.
Eh.
Eh, to sannun ku, mun gode. Mun gode. Eh, sannun ku, Allah ya saka.
Amin, amin, amin. Amin. Amin.
To madalla, to madalla.
Wallahi
Buɗe mu ya gani mana, gani zai.
Ya gade ta yi ta goma shi. In ga kuɗin.
Ta yi albarka.
Assalamu alaikum. Baba. Barka na gari. Lafiya lau, bismillah, koma ka zauna, koma ka zauna, koma ka zauna. Yau. Bismillah, zauna mana.
To.
Bismillah. A lafiya lau.
Gajiya.
Ya aikin naka?
Alhamdulillah.
Na amma ina ta Allah Allah, ina roƙon Allah ya kasance cewa na zo na same ka baka tashi ba. Domin na taɓa ga wayarka na ji ta a kashe.
Eh, na kashe wayar ne saboda ina ta ƙoƙarin ga na gama aiki kafin lokacin tashi. To akwai wanda suke ta ɗan damu na haka, shi yasa bai.
Ya yi kyau, yana da kyau haka. Ga wannan duba.
Baba, kamar takardan gida ne.
Eh, haka ne. Abin da ya sa bana jin daɗin yanayin da kuke zaune da Samira. Ba don komai ba, Samira ‘yata ce. Na san halinta. Na san abin da za ta yi, na san abin da ba za ta yi ba. Wala Allah sanin cewa wannan gidan tunda Esther ne kake zaune, ta san nawa ne, shi sa wasu abubuwan suke faruwa. Don haka na sema wannan da yake gefe ba tare da kowa ya sani ba.
Baba, ka yi haƙuri. Waɗannan abubuwan da suka faru, na san na yi kuskure wajen kawo ƙara. In Allah ya yarda, na ɗauko kaina alƙawari ba zan ƙara zuwa in gaya maka wani abu da ya shafi wannan ba ko in yi ƙorafi, amma wannan maganan kawai a bashi.
Na riga na gama magana. Wannan gida na saya maka ne ba tare da kowa ya sani ba. Wannan daga ni sai kai sai Allah. Kuma ban yadda ka sanar da kowa ba. Don haka za ka koma can in ka karɓi wannan, ni kuma sai ka bar mun wannan.
Wallahi baba, ban san me zan ce maka ba. Kwata-kwata ban san me zan faɗa ba wallahi.
Babu wani abu za ka sha. Ka gode wa Allah. Kuma ina so in sanar da kai tun farin farko Samira ‘yata ce. Na san halinta gaba ɗaya. Na san rashin haƙurinta. Don haka tun farko da ta kawo min kai a matsayin wanda zai aure ta, na duba ka, na fahimce ka, na san mai haƙuri. Don haka na baka ita. Amma ina mai tabbatar maka, idan wani ne da ba wannan maganar ake ba. Ni na tabbatar da cewa da yanzu auren Samira babu shi saboda kawai rashin haƙurinta.
Baba, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. Amin. Idan babu damuwa sai mu je nuna ma gidan in baka maƙullin. Idan kuma baka da dama yanzu, duk lokacin da ka shirya sai mu ci.
Sahura.
Amsa.
Na je ofis ɗin mutumiyar kuma ban ganta ba. Ina ta tafi ne?
Ai ko yanzun nan ta tafi. Ta riga ta tashi ai.
Ok, bari ya kamata in je in rage mata.
Taɓijan. Wannan shine inda ranka ka sha kallo a duniya. A wadda suka za a cin danko?
Lafiya?
Mami, gaskiya ni na gaji. Na gaji da bin Uncle Kasim, ni na haƙura.
Kin gaji da Kasim? To ki sani, ‘ya'yan Baffa Matawalle don ku kaɗai ‘ya'yana aka yi su.
Mami, haka kullum kike cewa. Har yau fa ko murmushi na sakan ɗaya ban taɓa samun gurin Uncle Kasim ba. Duk abin da aka yi akansa baya tasiri. Duk abin da muka yi sai ya rushe. Ni na gaji.
Ke, wa ya gaya miki irin su Kasim ana samun sa a ruwan sanyi? Wallahi muddin ni na haife ki, sai kin aure shi.
To mami.
Dakata. Duk abin da na ce zan yi, zan yi. Ban taɓa sa abu a gabana ba tare da na yi shi ba. Kuma ‘yar uwarki tana gaya miki haka. Ba ga Mustapha ba? Wani irin wahala ne ba mu sha ba? Ba gashi ya wuce ba? Ballantana Kasim da za mu yi aiki ɗaya? Shi ko Mustapha akwai shegiyan yarinyar da ta makale tana son shi.
Mami, shi fa Uncle Kasim zuciyar shi kamar dutse take. Mami, ba abin da ke tasiri a kansa ba.
Wa ya gaya miki? To malam ya tabbatar min da cewa Sai ya aure ki. Ba ga mahaifinku ba? So nawa yana yunƙurin yin aure? Ina jin ya kai kusan so 20, har akwai wacce ana gobe ɗaurin auren kuma na hana. Kuma wallahi shi da aure sai dai a mafarki. Don haka ki zauna ki huta, ki wanka, in sa direba ya mai da ki. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki. Amma Kasim ɗin nan akwai taurin kai. Je zuwa.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Minna. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe Nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
A daɗe ana yi sai gaskiya. Abbabi Motors Nigeria Limited tare da YAM Worldwide Ventures, wanda suka daɗe suka ƙware kuma suka samu lambar yabo
wajen samun muku da ingantattun motoci na gani na faɗa kuma na zamani masu ƙarko da nagarta.
Kamar su Hoho Truck, direba huta, kana tuƙi kana gyangyaɗi, ga kuma Sumar Sandi sarauniyar mota. A daɗe ana yi sai gaskiya, da dai sauran nau'ikan motoci na ji da gani.
Kamar irin su DAF 95, dab da ke dab da ƙasa, wata tanka, fuel tanka, LPG tank, LLP tank, CNG tank.
Da sauran nau'ikan motoci na gani na faɗa. YAM Worldwide Ventures ba a nan suka tsaya ba, suna da crane crane na ɗaukar kaya. Duk nauyin kayanka idan ka zo Yusuf Abba Motors an gama.
Za a ɗaukar maka ko a sauke maka cikin yanayi mai kyau kana jin daɗi.
Babban ofishinmu wato Abba B Motors na nan lamba 3A opposite Federal Secretariat, ko ofishinmu da ke gidan gano Dalar Gyada, duka dai akan titin Katsina da ke Kanon Dabo, ko a sabon reshenmu da ke bypass daura da Na'ibawa flyover. Don neman ƙarin bayani sai a kira 08069081690 ko 08036420667 ko 08036599863. YAM Ventures sun yi fice wajen kawo muku ingantattun motoci daidai da bukatunku. Me ya rage? Ku dai kawai ku garzayo Yusuf Abba Motors, inda manyan motoci ne an gama.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Jama'a, Allah shi saka da haira.
Amin amin.
Wato a tamhagga da mai ƙirga. Ni ga yawan su ga leshi.
Ga shi kan nan ba dube su ba.
Duk da ko mijinta na farko ba a yi kaya irin wanga abin. Kuma don na san wanga biyayya ɗai da ta kai wa ubanta shi ka sa arzikinta ka bibiyarta.
Alhamdulillah, ta yi goshi fa sosai, muna Allah godiya.
Amma dai babu abin da ya bakka ni sha'awa irin gilaso rice. Ita daga buhu sai tukunya. Babu tsakuwa, babu ko tsinta ko guda.
Haihuwan ma ke mana rana.
Shi wancan nan ciki za a saka shi tunda su masu ƙarfi ne, in sun tai can gidan shi sai mata wani.
Haka yake, haka yake.
Kai dai malam, abun kunya akan kai kare wallahi. Eh, a ce wa tsaya kallon kayan auren ya da ubanta? Ni ban taba gani ba.
Ke ma dai wallahi Karima, kin fa san halin malam fa. Shi fa abun kunya fa gaba fa ya bashi ba baya ba fa.
Anya matan nan ba bakin ciki suke da wannan kaya da Ma'u ta samu ba.
Inna, wallahi Allah ba ta son auren nan, kowa ya sani yayin mutan take su.
Ki rufa min baki ba mu dan ba mado. Buge ki.
Manya suna magana kina sa baki ko?
Nan mata ta.
Ai ke san ba za ta zanna ba tunda ta san za a kawo kayan. To Allah ya ke zo ke gani.
Ma'u ya albarka.
Ya ki zanna ke ma ki gani.
Taho ki zauna nan. Haihuwa ki te mana rana.
Biyayyar da kika yi min duniya ita ka sa arzikin ga.
Insha Allah ƙwarai ita ce.
Su waɗanda uwayensu mata ka hana su su yi man biyayya, su ba ga su nan batan baɗe. No, tahoji ba kaya ki gani.
Abaicin kura ai na mai akuya ne.
To ɓaci na zaki. Yanzu yaya?
Na'am.
Kayan ga game su za a yi.
Zo ki zauna ya albarka.
Kunya ta kaji ke ko ke san ɗiyan yanzu.
Eh.
Kuma wata na so.
Tana so.
Kunya ta. Kayan ga ki saka ijiya. Ni heta zani.
To.
Ta in biɗa agwagwa da buje.
To.
A taho duk a game kayan ga akai gidanki.
A kai gidana.
Eh, ita ma'u duk abin da ta kaso ta isko ki can ta ɗauka.
Sosai.
Amma na rance da Allah aka ba kayan ga gidan ga wallahi baƙaƙen matan ga za su haɗe da Da su da ɗiyansu guda guda su sace.
Malam.
A'a malam. Gaskiya ka daina wa 'ya'yanmu kuɗin goro akan sata a cikin gidan nan gaskiya. Ba zai yiwu.
Da za ki hutu da bakin ki ma ki shiru da yafi miki. Malam, babu wani ɗagwani a gidan nan da yake so. Shi fa kansa kawai yake so. Banda kansa babu abin da yake so.
Ku dai yi hankuri, kun dai san su ko. Bari in ta in biɗi mai agwagwa da bujan koko.
To shi kenan, sai ka dawo.
Dama.
A gangame su a yi.
Ai din na ƙirga su.
To, a sanya takalma ga yanzu takalma wajen kawa nawa.
Eh.
Eh, bari in ta.
A sa ina nan na sa ido, ba zan tashi ba sai ka zo. Ka a zo a jide ana bakin ciki.
Anti Asma'u, don Allah ki haƙuri ki daina kukan nan.
Salamatu, ki daina wahalar da kanki akan in daina kuka. Ba wani abu da ya rage min da ya wuce kuka, Salamatu. Tun bayan aure na da Kabir na zata kuka na ya ƙare, Salamatu. Amma mutuwa sai ta zo ta yi mana yankan ƙauna. Baba da kike gani baya duba damuwata. Kullum kansa kawai ya sani. Ki duba ki ga tun lokacin da ya ce za mu yi aure da wannan tsinannen mutumin, bai taɓa duba ya rayuwata za ta kasance da rayuwar 'ya'yana ba, wanda yanzu saboda su nake rayuwa, Salamatu. Salamatu, in dai baba zai kasance matsayin mahaifina, wanda zai fifita abin duniya a kaina, Salamatu, har abada ba zan daina kuka ba. Wallahi har abada ba zan daina kuka ba.
Anti, don Allah ki haƙuri. Tsoro nake kar su Ilham su shigo su ga kina kukan nan. Ki haƙuri, anti, don
Wayo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kulli. Garwashi, wayo garwashi, Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya.
Ya dai?
Barka da aiki, ranka ya daɗe. Alhaji, idan laifi ne maka, don Allah ka sanar da ni. Wallahi na maka alƙawarin zan durƙusa gwiwoyina har ƙasa zan baka haƙuri. Sabida hukuncin da ka ɗauka a kaina yana azabtar min da zuciyata. Wallahi hakan har yana sawa ina kasa bacci. Ka san kai ne masoyina, kuma ka san kai kaɗai nake so. Haba Alhaji, ni ce Jamilar ka ba.
Ke dalla da ka dalla. Wallahi talla ni ko ganin ki bani sanyi. Dalla ta ciki fita. Ki tashi fita nace.
Ni ce fa Jamila.
Matsala ta da ke na cin tsiya wallahi. Mutum yana cikin nishaɗinsa kin zo kin katse mu. Dan Allah ki tashi fita.
Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne, a dinga girmama aure.
Mutum da zai samu mace kamar Asma'u, me zan yi da ke?
Yanzu duka baki arzikin da aka yi musu ₦50,000 ka ba duk yawan kayan nan.
Wallahi shikenan abin da suka bayar.
Ni abin da ma bani mamaki. Anya ko Alhaji ba gidan matsiyata ya je zai yi aure ba? Baka ga ubanta ba ma yadda yake ta rawar jiki.
Ni fa wallahi tun da nake a rayuwata ni ban taɓa ganin mutum mara kamun kai irin Malam Sani ba. Haba da Allah. Kai, Alhaji ma dai bai yi sa'an surukai ba wallahi, sai dai haƙuri ya kwaso 'yar gidan matsiyata.
To ai haƙurin kar adamu. Shi abin ma da ake ai ba da sake ba. Auren ba wani ɗaya zai ba. Yanzu abin da za a yi ga wannan. Yake. Riƙe. Riƙe. Sai ku ɗora akan abin da Alhaji ya baku, kun ga sai kuma ita shi.
Sakatare, haka muka yi da kai? Ba fa haka muke yi da ɗan uwan Lawan ba. Raba daidai muka yi alkawari da kai za a yi abin da aka samu.
Ah, kake mun haka. Haka kawai daga kina ki cin arziki kuma sai mu raba daidai?
Ranka dai ya taimaka wa na ladan ganin ido.
Ladan ganin ido me za baka? Eh? Wai kai yanzu ka san duk baka da wata rana idan ba ranar ɗaurin aure ba ko kana rana? To ga wannan. Shikenan sai lokaci yayi. Eh, ba ku. Ah, sakatariya, an fito ne? Sauka lafiya. Ah, sauka lafiya.
Wallahi Hanifa, ba na son tafiya na barko. Ji nake kamar na zauna a nan har abada.
Shi ta mutu. Alhaji, ka rufa mana asiri. Ya zami da matanka? Ai tun da ka riga ka biya kuɗin ɗakin nan na shekara ɗaya. Ya ma yi, duk sanda ka zo muna maraba da kai, in ma wani ne ya zo muna maraba da shi. Ko ba haka ba ne, ƙawata?
Ƙwarai da gaske. To ai ni Alhaji ya riga ya gama mun komai. Dan ba dan shi ba dole yau na tattara na bar hotel ɗin nan, kuma ban san ina zan je ba.
Ai kin fi ƙarfin komai a wajen Hanifa. Amma ke ma dai zaki cire kayan ki ki dawo nan gaba ki ɗaya ko Zubaida?
Eh, amma
Ka ga wannan rabin, ita fa wannan tsoron tsohuwar ta take.
Kai. Kuma dai yaya dai, abin da nake so da ke, ya kamata ki san yadda ki da tsohuwar nan, domin ni so nake yanzu ma za mu yi tafiya da ku. Akwai abokina Alhaji Bala, da shi za mu yi tafiyar.
Ai duk sanda tafiyan ya zama ready, kawai ka faɗa min zan je.
To, ni dai zan tafi.
To, bari mu taka maka.
Sai gobe. Ke? So kike yaran nan 'yan TikTok su ɗau bidiyo na su yaɗa social media an gani da 'yan mata?
To shikenan wannan rabin. Allah ya kare min kai.
Yawwatawan. Sai na kira ku. Na gode.
Ki ga wannan mutumin tsofe-tsofe da shi, ba kunya babu tsoron Allah. Ya zo ya biya kuɗin hotel na shekara guda a hotel da mata. Allah ya sa ana ci a gidansa.
To ai dole ya kama kuma mu kira wasu su zo su kwana. Ni fa Allah Allah nake dama ya fita. Dan tuni na kira su Alex na ce su zo mu ci gaba.
Ki ce Allah. Ki ce ni ma a nan zan hantse.
To ya zaki da wancan tsohuwar taki?
Da Allah dakata. Ke in kin raina ki iyaye, ni ban raina nawa ba. Ya zan yi da ita? Ya ku zan yi da ita? Ki ce ya zaki da mamanki? Ke ce ya zaki da tsohuwarki? Kashe waya ta zan yi. Ke baki iya magana ba wallahi.
Allah ya baki haƙuri Zubaida. Ni ba na son ƙananun magana wallahi.
Ke kika siya ai.
Hello Jamila. Ok, to shikenan sai kin zo.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayansu na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗinsa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna, na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Yar uwa, idan har sutura kike sakawa, sakin ziyarci Next Generation gidan haɗewa. Yayi yayi Next Generation duniyar kaya. Yayi yayi Next Gen Textile gidan kaya. Yayi yayi mata da mazan mu, yara har manya. Yayi yayi kowa ya shigo ya kar idan karya. Yayi yayi lale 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 da zuwanki. Amsa zauna zauna da mijinki.
A nan kaɗai iyayenmu suke siyan mana kaya cikin aminci da inganci.
Ne kam 'yan samari. Next.
Yeah.
Ƙira ingantattun yadika na maza da na mata, launi iri daban-daban na zamani.
Nau'in suturar zamani a kowanne mataki daban-daban.
Na kece raini, shahara, bunƙasa sai a kamfanin Next Gen.
Duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren sutura irin na 'yan birni sai a kamfanin Next Gen.
Textile.
Layye layye mai layye kwashi yake da nama ashe.
Next Gen, duniyar suturar da babu kamar ku.
Muna nan a garin Kano, Fage Plaza, daidai bankin UBA, ko kuma branch ɗinmu da ke Abuja, F7 FH The Avenue Plaza, 27 Alexandra Street, off Aminu Kano Crescent, Wuse 2.
Muna delivery a duk inda kuke so kuma kuke buƙata cikin gaggawa da kuma inganci.
Ziyarci Next Generation gidan haɗewa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Anti, anti, wai ina za ku je don Allah? Kuma na ce zan raka ku, kin ce babu inda zan je.
Dan Allah bana son sa ido, dole duk inda zan je sai kin sani. Kin ga ki je ki yi harkan gaban ki kawai sai na dawo.
Zafi kunci za ya kada ni kullum Kuka babu magani, na rasa wazan wa gunaguni, na samu sauƙi a tare da ni. Ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri na tsaya. Da ni da zuciya mun kasa juriya, gani nake kamar rana biye da ni. Yaushe sauƙi za ya samu inda na kunci da
Kin ga Hajji, na san halinki, dan Allah da Annabi ki yi ƙoƙari ki tashi da sassafe kan zo in samu baki shirya ba. Na gaya miki kenan.
Ina yini baba?
Wai ke Asma'u, ban raba ki da zuwa inda nake ba ne? Me alaka ta da ke? Eh?
Ki yi haƙuri baba. Gani na yi laifina bai kamata ya shafi yaran nan ba. Saboda ko ba komai jikokinki ne, ba su da wani dangi da ya rage a duniya da ya wuce ku.
Eh, mana shiru. Da baki san haka ba kan munafuka sai yanzu.
Kin ga barin gaya miki, babu wata alaka da za ta sake haɗa ni da ke a faɗin duniyan nan. Kina ji na ko? Ke kin san yadda kika yi. Tun da kika tasa ɗana a gaba sai da kika ga kin kashe shi. Saboda haka kin ga ni ɗin nan na fi ƙarfin ki. Bari in gaya miki gaskiya.
Ki yi haƙuri baba. Cewa ne bari in kawo miki yaran nan su yi kwana 2 a nan. Saboda ko ba komai jininki ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, in baki bar gidan nan yanzu ba, wallahi in na fara dukan ki ko sai kin suma.
Za ki fita ko sai ba miki dukan sakwaran Lagos.
Au ba za ki fitan ba?
Azuza. Fita! Fita! Kan mu ƙara ganin ki.
Rabu da ita tunda ta fita, ki je ta da wani magana banza sai yanzu ta san da ni.
Tauraruwa mai wutsiya. Ganin ta ba alheri ba.
Ai wallahi Tallahi Allah ne ya rufa mata asiri.
Ta bata min rai.
Yau da a ce Gaddafi na nan ko Zubaida, wallahi ina ji ina gani idan ya fara ƙwallo da ita ko na rantse miki da Allah ko kallon wajen da take ma ba zan yi ba.
Ai ko da ta ga dillu kuma. Bari dai in tafi.
Ba ruwanki, ke dai tafiyan ki kawai. Yanda dai na gaya miki da sassafe dan Allah ki fito. To shikenan sai da safe. Aikin banza.
Ka san tun daga ɗaki nake jiyo santunku na wannan daɗin abinci.
Ai wato kin daɗe baki abinci mai daɗi irin wannan wanda na zage na ci. Ko Alamin?
Mami, abincin wani ƙanshi yake.
Dama cin abinci na yana ƙanshi. Ku ne ku gane ba, ka san me sirrin girki na? Dahir kori ai shine sirrin abinci na. Kai ne baka fahimta ba.
Aha. Gaskiya ne. Ai dahir kori yana ƙara wa abinci ɗanɗano da ƙamshi.
Sosai ma kuwa.
Yawa, na gaya miki batun sabon gidanmu next week za mu koma insha Allah.
Mami, ran da Daddy ya muka je sport ranar ya nuna min sabon gidanmu ya fi nan kyau da girma.
Masha Allah. Ka san me Al'amin? Je ka ci abincin na aiki, zan yi magana da Daddy. Manza ina. Kan cinye maka. Ya, zan yi magana da Daddy. Ka ji? Yawwa.
This is unbelievable. Wai yau ke ce za ki yi magana shine har sai da kika kori yaro.
Na ji kamar wayanka tana ƙara. Waye maka message?
Sako ne na kamfanin waya.
Okay. Madan wai ban fahimce ka ba. Wannan batun canja gidan ba mahaifina ya maka magana ba, na ɗauka an bar wannan zancen.
Wato dama na riga da na gama gidan kuma ya fi wannan girma. Ko lokacin da na je na so in shaida mishi, to ganin yadda yanayin sa yake ransa a ɓace shi sa ban gaya masa ba. Amma yanzu da na koma na riga na gaya masa kuma na tabbata shi ma zai kira ya miki bayani.
Madan kenan, kai dai ka san me kake ƙuƙƙullawa. A wace unguwa ne kuma gidan yake? Ka san ba kowace unguwa zan zauna ba. Ka sani ai.
Na sani.
Kaf TikTok babu macen da ta ta min wallahi in ƙyale ta, duk hauɗinta duk balaja'unta ta min wallahi sai na taka ta. Ko ba haka ba ne ƙawata, munafunci ba su ba, sharri aka yi musu?
Kwarai da gaske sun yi, saboda ni ce shaida. Sannan kuma mutanen da suke cikin gidan nan ran da aka yi live din ai sun tabbatar ta yi magana da shi.
Don haka ni ba ni da asara a je a tsiye 'yar iska. Jamila ce.
Kun ga, mu yanzu za mu sauka, amma idan yarinya tana tunanin cewa ita ta kai yar iska ce, ta zo ta same ni duk inda nake, ba ta ringa yin ihu na bayan fage ba. Ki zo duk inda nake ki same ni, sai in tabbatar da cewa ke yes kin kai. Ki yi ending. Ta MD ba da kanki a sare ko ya kuka shawo ta?
Ina aka shawo ta? Ko in ce ina aka gyaro ta? Tsinanniyan mace ta raba ni da alhaji na? Gaba ɗaya na kasa gane kansa, na kasa gane inda ya dosa. Shi yasa kawai na yanke hukunci, na ce bari na zo na sanar da ku. Kawai 'yan daba zan hayo don su je su watsa mata acid. Kin ga in ya so in suka lalata mata fuska sai a fasa auren, ko ba haka ba?
To ba da ni ba. Maganar watsa acid ba da ni ba. Kin manta abin da ya faru da Zi? Ƙarshe rayuwarta a prison ta ƙare? Kina da labarin har yanzu bata fito ba? To ba da ni ba, kar a kuskura a yi mentioning sunana ma a cikin wannan abun.
Ke fa matsalata da ke banza ce. Wancan gayan da kike ta wahalar da kanki a kansa ba auren ki zai ba. In ma za ki haƙura gwara ki haƙura.
Dakata, ki ji da abin da yake damun ki ba nawa ba. Ina ruwanki? In ji uban waye ba ya gaya miki ba zai aure ni ba.
Dan Allah ku bar wannan abin da kuke. Ai kamata yayi mu tsaya neman mafita. Ni wallahi na ma yi mamaki da Alhaji har zai fara soyayya. Alhajin da kwata-kwata shi babu aure a gabansa? Cap. Alhaji ko me ya gani a jikin yarinyar na har da zai yi tunanin aurenta? Kin ga kin santa ne? Kina da hotonta?
Daga zuwa neman aiki, Alhaji yana ganin yarinyar nan ya gigice. Ya nuna yana so zai yi mata mu'amala da ita. Sai ta ƙi yadda, da ta ƙi yadda sai ya juyar da maganarsa da ita ta magana aure. Ba ni da hotonta, amma ina tunanin akwai fayil ɗinta a ofis ɗinmu. Insha Allahu in na je zan duba sai na ɗauko na kawo.
To ai kawai ki je ki ɗauko mana hoton nata, sannan kuma ki haɗa da adireshinta. Mu same ta mu bi ta har gida mu nakaɗa mata dukan tsiya.
Haka za a yi?
Ƙwarai da gaske.
Ba wayanka ke ƙara ba? Ba wayanka ne yake ƙara ba? A'a, ba na ɗauka ba ne?
Nawa ya ma katse, ban lamba ce kawai.
Ok.
Ai, ya san ma ni na manta. Zan je gidan babu.
Gidan gurin babu a cikin daren nan?
Gaba ɗaya na sha'afa ne. Ɗazu na ofis ta ce tana son gani na idan na dawo gida in samu lokacin je, to na ma manta sai yanzu ne kawai na tuna. Bari je, ai ba daɗewa zan yi ba.
Ba ka bari sai da safe ba? Hello Ummi. Allah na gaji da wannan abin da yake faruwa. Wannan pretending ɗin da nake kamar ina cikin farin ciki, kashe kaina zan yi Ummi. Kin san yanzu cikin daren nan mudan ya tashi ya fita, wai ya kalli tsaba ido na yake gaya min wai gurin mahaifiyarsa zai je, gurin mahaifiyarsa cikin dare. Na gaji, ba zan iya ba, na gaji. Ko ma me zaki ce, ki ce ban da haƙuri kawai, ni na gaji, kawai na gaji, ba zan iya ba. Ke ma ki ji ta jin haushi da.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
A Salamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru. Ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam A. Zango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card Ta cikin application ɗin, ma'ana manhajarmu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa, na tuna, za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika, masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗin ku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda, duka a cikin application. Ba a nan muka tsaya ba, muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun banki. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗin, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufai Data Link, komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya hitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifin su. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea, sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa. Wannan da za a samu a mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya barzama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alsulfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Iya.
Na Umma.
Zo. Zauna a nan. Ke ya kuka yi da wannan mutumin da ya zo gunki, ko shi ma korarsa kika yi?
A'a Umma, ban kore shi ba. Ya ce ne dan ƙara ba shi lokaci mu fahimci juna.
Ya ce zai turo. Amuwa alaikum salamu. Oyoyo. Lafiya kalau kishiyoyi na. So ki zauna. Ina gajiya? Lafiya kalau ma'u. Sannu na. Ku yanzu bari in gaya muku, da kuka zo za ku ƙwace min miji, ba ku da ɗakin kwana a gidan nan.
To Umma, in ban da abinci me za su yi da tsohon mijinki?
Ko ba kwa son tsohon mijina?
Mu je ciki to.
Ku jira ni ina zuwa.
To sai kun fito.
Yaya Mudan, ina wuni?
Lafiya kalau Salamatu. Na ga text ɗinki. Lafiya dai ko?
A'a yaya Mudan, ba lafiya ba. Anti Ma'u ce tun ɗazu suka fita ita da su Ilham, kuma da jakar kaya a hannunta. Kuma ta ce in dai baba ya matsa sai ta auri Alhaji Baƙo, wallahi guduwa za ta yi. Tsoro nake yi kar ta gudu.
Ta gaya miki inda za ta je?
A'a, bata faɗa ba, kuma har yanzu bata dawo ba.
Ok, kar ki damu, zan nemo ta duk inda take.
To yaya Mudan.
Haba Asma'u, wannan fa ba mafita ba ce ba.
Mardiya, ko dai ba za ki iya riƙe min 'ya'yan nan ba ne? Don Allah ki taimake ni. Ke kaɗai ce nake tunani za ki iya taimako na yanzu.
Asma'u, ba zancen ba zan iya riƙe miki 'ya'yanki ba ne ba. Ni kaina a gidanmu nake, a ƙarƙashin iyayena nake. Wannan kwata-kwata wai zancen barin garinki ba mafita ba ce ba kwata-kwata, ki haƙura. Ya Mudan ne ke kira ni. Hello ya Mudan, ina yini?
Lafiya kalau. Kin san da Allah ina Asma'u ta je, Mardiya?
Eh, muna tare da ita.
Ok, ki riƙe min ita, gani nan zuwa.
Ok, to shikenan.
Me ya ce miki? Wallahi sai na wa Salamatu rashin mutunci. Ita ce munafuka, ita ta faɗa masa.
Wai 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 wai. Barista. Haka ci abincin nan yau da yawa? Sannu.
Ai girkin naki ne akwai daɗi sosai. Wallahi shi yasa.
Kai dai ka ba a hankali, ko dai in sama filo ne da in taimaka maka ko?
Da gaske fa? Wallahi ba santi nake ba.
Eh mana. Santi kake yi mana, ai dama ka saba. Yanzu dai bara in tattara. Ka gama ko? Barista? Ya dai na ga duk kai wani iri.
Wallahi dama ina so mai wata magana ce ni da ke.
Baby, je ki kwanta saboda school ko? Ba ni game idan na san ko shiga kika yi zuwa zaki ki ci gaba da yi.
Ki yi addu'an bacci kin ji?
Bye bye. Ina jin ka.
Idan baki manta ba, kafin mu yi aure da ke, akwai magana da muka yi da ke. Har kika roƙe ni kika ce min dan Allah in daina yawan magana. In jira har sai lokacin yayi. Kin tuna?
Eh mana. Kai mutum ne mai ra'ayin mata biyu. Don ko kafin na aure ka sai da na amince da hakan. Amma barista, me yasa ka tada wannan maganar? Ko kuma yanzu maganar auren ne ya tashi? Ban sani ba.
A'a, kawai dai ina so ne in dinga tuna miki tun kafin lokacin yayi, saboda kada lokacin ya zo ki ce ban kyauta miki ba, kuma kin ga ke kina kyautata min.
Ba kya son ɓacin raina. To ni ma ai ya kamata in yi ƙoƙari in faranta miki rai. Kar in ɓata miki ranki.
Ina sane da hakan, kuma ina riƙe da shi a raina. Amma me yasa za ka tada wannan maganar bayan ka san gabana dole zai faɗi?
Sorry. Sweetheart, na miki alƙawari, na tuba, ba zan ƙara ɓata miki rai ba.
Da dai ya fi.
Ki ɗan yi dariya mana. Ok. Ɗazu kika ce min akwai labarin da za ki bani. Ki bani labarin.
Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Bari in kira baba in ji me yake faruwa. Anya mudan ba ƙarya ya min ba kuwa.
Yeah, hello, Asma. Eh, ga ni na zo. Oh, kun riga kun shirya? Eh, to ku fito kawai, ku fito mu tafi. Ga dare nan. To, sai kun fito. Yawa. Ya. Ina wuni ne? Lafiya. Ina gajiya. Lafiya lau. To, bari mu buɗe muku mota. Ku zauna. Ga nan. Ya aka yi ne? Akwai wata matsala ne da baki tattauna da ni ba, baki gaya min ba? Menene yake faruwa kuma?
Na gaji da ɗorawa kowa damuwata. Na shirya yaƙarta da kaina. Ka yi haƙuri, yaya Mudan.
Asma'u, yana da kyau ki sani rayuwarki tana da matuƙar muhimmanci a tare da mu. Na sha faɗa miki a baya, babu wani irin hali da zaki shiga wanda ba zan taimake ki ba. Idan kuma har kika ga ban yi hakan ba, to ki tabbatar cewa ni ma bana numfashi ne kamar Kabir.
Yaya Mudan, ba za ka iya da damuwata ba. Mahaifina da kake gani shi yake ƙoƙarin jefa ni duk wata damuwa da kake gani. Ba yadda ban yi da mahaifina ba, na gaya mai bana son auren MD Bako. Amma ya kasa fahimta ta. Shi kullum kansa kawai ya sani. Shi yasa kawai na yanke shawarar yanzu yaran nan zan mayar da su gidan mahaifinsu. In ya so ni kuma zan gudu in bar garin nan. Na san idan ya daina gani na ya haƙura.
Asma'u, na sha gaya miki zancen guduwa ba shine mafita ba, sai dai ya ƙara ɓallo da wani masifaffa.
Asma'u, yanzu abin da nake so da ke, ki zo mu je in kai ki gida. Ni kuma insha Allahu za mu tattauna domin mu san yadda za mu tunkari baba. Za mu samu mafita tunda shi ya ƙi ya ji kokenmu.
Bana tunanin akwai wata mafita da ta rage mana saboda baba idonsa ya rufe da zuciyarsa.
Kuma menene, ki yi haƙuri mu je mu tattauna, za a samu maslaha zuwa gobe.
Garwashi, garwashi.
Yanzu abin da ya kamata shine in kika shiga ki samu ki kwanta ki huta, ki samu isasshen bacci saboda goben ki samu ƙwarin gwiwa abin da za ki tunkari ko ma menene. To sai da safe. Ilham, sai da safe. Yau.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Kori nishaɗin gida.
Dahir Kori.
Mai sa a yi murmushi a gida.
Dahir Kori.
Mai sa natsuwar iyalin gida.
Dahir Kori.
Dahir Kori mutuncin gida. Mai saita zamantakewar gida Dahir Kori.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ke ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa
Dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ko'ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Kun san yadda aka yi ƙasar nan ta zama Najeriya? Kun san yadda Turawa suka sa bakin bindiga suka gwamutsa ƙabilu da mutane masu al'adu daban-daban, suka cakuɗa, suka gwamutsa, suka mai da su ƙasa wai ita Najeriya? Kun san yadda waɗannan ƙabilun bayan da idonsu ya buɗe suka shiga gwagwarmayar neman 'yancinsu daga hannun Turawan? Kun san yadda baƙaƙen Turawa waɗanda suka karɓi mulki daga hannun Turawan suka kama sitiyarin Najeriya suna murzawa yadda suka ga dama?
Har muka kai ga halin da muke ciki? To ga dama ta samu. Tashar Tarihi TV da ke kan YouTube ta tanadar muku da shirye-shirye na musamman kan muhimman abubuwan da suka shafi Najeriya. Domin sanin tarihin siyasa, tattalin arziki, addini da zamantakewar al'umma, ku kasance da Tarihi TV da ke YouTube a koda yaushe. Ku dai kawai ku yi follow sannan ku danna subscribe a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. Kuna iya turo da tambayoyinku ta comment section game da duk abin da ya shafi tarihin Najeriya. Ma'aikatanmu sun shirya tsaf domin binciko muku sahihan bayanai daga masana da kuma ingantattun littattafai. Tarihi TV, mu san kanmu.
Mace ce duk wanda ya ganta sai hankalinsa ya nutsu a kan santa.
Fata na dai yanzu ki amshi soyayya ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Ni ba na soyayya, amma ina ganin ta gaba ɗaya na jini, auren ta ma nake so yi.
Budurwa ta ce kuma ita nake so in aura.
Habibi, magana nake maka, tun ɗazu fa baka ci abinci ba. Shi yasa na je na dafa abinci na
Ba zan ci ba na ci. Dole ne, ba ki da hankali ne? Ce miki nan ina jin yunwa.
Brutai Nigeria Limited is now bounced back again with a new blockbuster web series, Kallo Ɗaya.
Idan dai ba Anisa za a ɗaura min aure ba, wallahi ba zan lamunta ba.
Ko kana so ko ba ka so, ko za ka rataye kanka ko za ka mutu da baƙin ciki, sai an ɗaura.
The day after day, when you sight one look too adorable for the woman, this is the consequences of starting. She is now a welcome to the wonderland of a woman to be illustrated. Kallo Ɗaya.
Ke ba ki san mijina ba ne? Za ki zo ce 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 kina tsaye kina magana da shi?
Kallo Ɗaya.
Raina fansa ne a gare ki Anisa, ban ki ban mutu a cikin.
Kallo Ɗaya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
A'a, Zubaida.
Eh. Baba. Zubaida kuma kina nufin wai Zubaida bata shigo gidan nan ba ne ba?
Ni na ɗauka ma ko ita ce ta dawo ai. Bata dawo ba wallahi.
Waya cikin daren nan a ce bata dawo ba, na yi bacci ya kai kai bakwai a waje da gyangyaɗi duk na farka a ce bata dawo ba.
To, ni dai na sha gaya mata ta daina kwana a titi, Zubaida ba ta ji. Ban san yadda zan yi da ita ba.
A to gaskiya yanzu ki baba dai ba a bori da sanyin jiki, kin gane? A cikin daren nan za mu fita mu nemo ta mu dafo ta, kin gane, mu dawo. In ba haka ba, kin gane, a kasafta kuɗin nan kowa a bashi hakkinsa, ba cuta ba cutarwa. Saboda matan nan ni wallahi ban yadda da zuwanta ba. Kar ta dawo ta canza magana kuma a zo a ce wani abu daban. Zuwan da ta wallahi ba dan Allah ba ne wallahi.
Ka gani tsiyata da kai kenan Gaddafi, baka da hankali. In ban da rashin hankalinka ta ina za mu fita mu je nemo Zubaida? Da Allah je ka rufe min ƙofar gida, da Allah ka dawo ka zo mu kwanta. Ko ma me ma mu bar shi sai gobe.
Ni dai gaskiya bacci ma ba zan iya ba akan kuɗin nan, bari in je in kulle gidan dai kawai.
Ha.
Kin gane?
Ka ji mu wani sakarci.
Ana cikin yi bacci, me yake baki bacci?
Wato so kake in yi bacci kenan saboda ka ci gaba da zuwa yawon da ranka da ka saba zuwa ko?
A'a Samira, kin fai min alkawari mun daina faɗa.
Mudan ba zai mu daina faɗa ni da kai ba. Ba ka son zaman lafiya. Haba, kwana biyun nan fa da ɗaga maka kafar da ne har na ka fara zaƙewa.
To ki haƙuri, daga gidan Umma nake. Ki haƙuri. Wallahi ba na son tashin hankali. Ba na so. Da Allah da Annabi Samira, wannan zaman lafiya da muka fara ki yi haƙuri ya ɗore. Ki yi haƙuri, ba na son faɗa, ba na son tashin hankali sam.
Ba wani zaman lafiya. Zaman lafiya ba ka so shi ba mudan. Ni mamaki nake. Wai mudan me ba da shi? Me na rasa, me kake gani a jikin matan nan na waje ne?
Samira, ni ba ni da kamar ki. Ke ce kawai kika ƙi yadda da kanki, shi yasa kike ganin kamar akwai wata a gaban ki, amma ni as far as I'm concerned ke kaɗai ke ce tawa.
Anya kuma da ni fa ganin nake ma kamar raina min hankali kake.
Na isa, Allah ya huci zuciyarki sarauniya. Ni yanzu abin da nake so da ke shine ki zo mu je mu zauna mu yi list ɗin abubuwan da za mu buƙata a sabon gidanmu.
Gawayin nan kirya ne wallahi, ya ƙi ya kama sam. Ha'a, Ma'u, ina za ki je? Ba za ki tsaya ki karya ke da 'ya'yan naki ba? Ki bari in zuba muku ɗumame mana ku ci.
Wallahi gurin aiki zan je yau, ina da aiki sosai. Bara kawai in je da su, ko ƙosai na saya musu a hanya.
Ma'u. Ina za kuna?
Gurin aiki zan je.
Aiki? Wai ban hana ki ta haya wurin aikin gabashin? Wai me kika bi garan shi? Ashe kwana nawa armanki da kika cewa za ki aiki? Ban hana ki ba, to ba ki ta haya ko ina sai in ga ta hwaɗi.
Gaskiya ne Ma'u, saura ba kwana 6 bikinki. Ya kamata ki zauna a gida a san me za a shirya ko?
Gaskiya ni baba sai dai ka yi haƙuri, ni gaskiya ba zan iya daina zuwa aikin nan ba. Ni kawai ka yi haƙuri.
Ma'u? Shi ma gaɗiya mi ta ka fiɗa garin. Wallahi Ma'u da alhairi na ka fiɗa ki. A ce mutunan kirki irin wanga shi taho gare ki. Duk da mota ga duk da mota ya ɗauko ya baka ɗiya ga. Ta dibi idan mutunan nan ta ce ba ta son motar ga. Mutunan ga bai yi hushi ba, ya ce in ta tare ɗakin ta ga motar ta nan ya ɗauka ya bata, amma Ma'u ki taho ki min wanga lalata.
Malam kenan, a gaskiyar magana in dai har kana son farin cikinta da kwanciyar hankalinta, in har alherin kake so mata, to za ka so ne abin da take so don ka faranta mata.
Kai ar, kai ar, wallahi duk tunaninki na mahaukata ne. Mahaukaciya kike wallahi, baki san abin da kika yi ba.
Kai?
Na san bakin ciki kika yi da ɗiya gadon za ta aure mai kuɗi.
A gaskiya ce baka so, kuma ga lokaci ya nuna. Mutum ba zai taɓa ɗaukar gaskiya ba. Lokaci kenan. Lokaci. In ka ɗauka to.
Wai Inna ya ce wai aure zaki, wai zaki tafi ki bar mu, wai kuma gidansu zaki kai mu, wai haka ne? Mummy, ni da wallahi ba za ni gurin uncle ba, ni da gurin uncle mu da gaskiya za ni.
Kin ga ba inda zan je, kin ji duk inda zan je ma da ku zan je, kun sani ko? Duk inda zan je da ku zan je in albarka ku. Ga yayi mu da ma ya zo.
Ya yi da ina kwana.
Lafiya lau, ku shigo to ku shigo.
Tashi ki buɗe ƙofa ana buga.
Waye ne? Ki je ki ga wa yake buga ƙofar mana.
Jamila,
Na'am.
kin ci da sassafe haka?
Eh mana. Ai dole ki gani da sassafe, ni fa ido na ko bacci ma bai gani ba.
To ai mu ko gama tashi ma ba mu yi ba.
Tabɗi jam. Ai ni in gaya muku baccin ma da ƙyar na yi shi. Allah Allah nake yi gari ya waye. Na tashi na tafi na je ofis na ɗauko wannan hoton na kawo.
Nuna min hoton in gani.
To. Kin ga. Gashi.
Kan uba, Asma'un Alhaji Bako zai aura? Asma'u Alhaji Bako zai aura.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina.